Akwai sabuwa ke, na ga takarda.
Malam, baiti biyu.
Akwai sabuwa ke.
Ai na speaker mai kyau ce.
Mic ɗin ka za ta isa. Za ta yi mic kalau take.
Baiti biyu kace ko?
Minti 2.
Baiti biyu ko waƙa biyu? Komai zan sai na ja burki na fara faɗar sunan Allah.
Sahabbai yan gatan Allah.
Ya Allah, ƙara daɗin tsira da aminci gun manzon Allah.
Sahabbai yan gatan Allah.
Alai da sahabu ka sa su cikin salatin, ya sarki Allah.
Sahabbai yan gatan Allah.
Kora mu a hanya ne kakka ta bin sunnar Manzon Allah.
Sahabbai yan gatan Allah.
Tsare mu bata, sarki Allah, da cin zarafin bayin Allah.
Sahabbai yan gatan Allah.
A al'ummar manzon Allah, sahabban annabi ne fitila.
Sahabbai yan gatan Allah.
Su ke raka annabi gun yaƙi wajen kare dinin Allah.
Sahabbai yan gatan Allah.
Su ke raka annabi gun yaƙi wajen kare dinin Allah.
Sahabbai yan gatan Allah.
An kashe da dama gun yaƙi wallahi gaban manzon Allah.
Sahabbai yan gatan Allah.
Ku duba su Mayyatu ko Yasir da aka yi musu kisan gilla.
Sahabbai yan gatan Allah.
Sahabban nan su ne mamu idan annabi ya ja sallah.
Sahabbai yan gatan Allah.
Darajar ashabu tana da yawa, ko ma Qur'an zancen Allah.
Sahabbai yan gatan Allah.
Maganar Allah ba ta tashi, su ne zaɓaɓɓu gun Allah.
Sahabbai yan gatan Allah.
Mai zagin Sayyidina Umar da Mu'awiya zai ga fushin Allah.
Sahabbai yan gatan Allah.
Na Zariya shi ya fara gani, shi ma na Kano ya jira Allah. Mu'awiya kun ga sahabi ne mai fada abun manzon Allah.
Sahabbai yan gatan Allah.
Yakan yi wa annabi sakataren wahayin Ƙur'an zancen Allah.
Sahabbai yan gatan Allah.
Da shi annabi ya tafi Hunain wajen yaƙar maƙiya Allah.
Sahabbai yan gatan Allah.
Laqad taballahu, ku duba ta Mu'awiya ya shiga ba matsala.
Sahabbai yan gatan Allah.
Ayar na nan a cikin Tauba, ko za ka yi bahasi wataƙila.
Sahabbai yan gatan Allah.
Mai cewa na sanya mutuwa ta shahada ta zo ya kyalla.
Sahabbai yan gatan Allah.
Ashe dama cika baki ne da makirci da kutun gwila.
Sahabbai yan gatan Allah.
Tutar da ya ɗauko ya wullar ya je ya ɓuya cikin bola.
Sahabbai yan gatan Allah.
Ya tuka baƙaƙen kayansa, ku ba shi aron wasu dan Allah.
Sahabbai yan gatan Allah.
Mai ƙaryar cewa ba mutumin da zai zo min yi muƙabala.
Sahabbai yan gatan Allah.
Ƙaryar cika baki ta ƙare, zaki ya yi tauna da jimola.
Sahabbai yan gatan Allah.
A karo ɗaya da na Hotoro ya kama mura da sha. Bina muka ce ko?
Alhamdulillah. Abu na gaba shine taliki da za mu saurara daga Dr. Muhammad Muslim Ibrahim. Akramakallah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. اللهم صل على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم. Bayan godiya ga Allah madaukin sarki, hakika wannan majalisi ne na Allah, majalisin Alkur'ani, wanda gangaren gwani wance alarammomi ga sunan hagu da dama, sai ka zo sai ka su kwana a cikin littafin Allah subhanahu wataala. To tunda shine maudu'in, ko da dai mu 'yan rakiya ne, labudda ba za mu ci daga maudu'i ba, za a tsaya a cikin Alkur'ani gwargwadon abin da Allah Ubangiji ya yassara. Hakika Dr. Jamil Abu Abdallah ya sukwane fagen sosai, kuma abin da lokaci zai iya bayarwa kadai ya iya bayarwa, amma kamar da ya faɗa, Alkur'ani cike yake makil da ayoyi waɗanda suke magana Ko a sarihin lafaz ko bi al'ibara wal ishara, yake nuna cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikakkun mutane ne, nagartattun ɗalibai na makarantar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada lokaci ya cin min, bari in tafi ƙarshen abin da nake so in faɗa. Ina jin ya fi muhimmanci, wallahu ta'ala a'lam. A cikin suratul Anfal, Allah subhanahu wa ta'ala yawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wasu bayanai waɗanda suke da munasaba sosai da irin yanayin da muke ciki a yau. Ƙur'ani dukkaninsa ɗanye ne, ko yaushe yana nan yana aiki, baya bushewa. To amma za ka ga wasu ayoyin kamar da kai aiki ko da ni aiki kai tsaye. To wannan ayoyin ina jin cewa kamar suna da alaƙa sosai da yanayin da muke ciki a yanzu, inda Allah yake cewa manzan Allah: "Wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina 'alal qital." Har zuwa ƙarshen aya. Mahallu shahid: wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwa alladhi ayyadaka. Daga nan mahallu shahid yake, bari in fara daga nan. Huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Allah subhanahu wataala shine ya taimake ka, ya karfafe ka da taimakonsa, ya karfafe ka da muminai. Dama dokta ya ce mana a Ƙur'ani daga cikin sunayen sahabbai akwai almu'minun. To tabbas yana magana akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu, cewa Allah Ubangiji ya karfafe ka da taimakonsa, ya karfafe ka da sahabban nan naka, amma su su da sunan imani. Imani cikakkiyar yadda da cikakkiyar miƙa wuya da cikakken aiki, saboda wasu gwaran da za ci na amanu wa amilu salihat, shi ma an ce mana in an faɗa haka mutum na farko da yake shiga shine sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To nan masu ake nufi cikakkun muminai, ba sai an gaya maka mai imani ba a matsayinka na mumini insha Allah ta'ala. To Allah ya ƙarfafa annabi Muhammad da taimakonsa da kuma ƙarfi da imani na muminan zamaninsa, sahabbansa. Wa allafa baina qulubi, ya kuma sanya soyayya kanin zukatansu. Sun kasance masu matuƙar gaba da junansu, masu gaba da yaƙi a tsakaninsu akan abubuwa ‘yan ƙanana. To amma Allah Ubangiji ya shirya tsakanin zukatansu. Allah ce: "Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim." Da ka ci duk abin da yake duniya na dukiya, kai ta ba su kuɗi, kai ta ba su kuɗi, kai ta ba su kuɗi, cin hanci dan ka sai zukatansu, dan ka sai imaninsu da wala'arsu da biyayyarsu a gare ka, to ba ka isa ka haɗa tsakaninsu ba, saboda tsananin gabar da ake cewa ba a ga miciji. Walakin Allah allafa bainahum, amma Allah da hikimarsa da rahamarsa sai shi da tsakaninsu. Innahu azizun Hakim. Sufofinsa ne na buwaya da hikima suka hukunta yi wannan aiki, subhanahu wataala. Ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah, kamar waccan magana ce, ayyadaka bi nasrihi, nan ma ya ce hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Allah Ubangiji ya isan maka, kuma Allah Ubangiji ya isan ma waɗanda suke biye da kai daga cikin mu'minai, ko kuma waɗanda suke biye daga cikin mu'minai su ma suna cikin waɗanda za su taimaka maka. Ya ayyuhan nabiyyu harridul mu'minina alal qital, sai kuma ya magana akan yaƙi, ka zaburar da su akan gwagwarmaya da ɗaukan mataki da tsayawa a gaban maki.
Da rashin tsoro da firgici. Wannan ayoyin na ganin guda huɗu ne, kowace ta yi magana akan wani ɓangare mai muhimmanci na tarbiyyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa sahabban manzan Allah a hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Daga cikin aikin manzan Allah da ya zo ya koya wa sahabbai alkur'ani, ya kuma tsarkake su, ya yi musu tarbiyya. So tarbiyyar da Allah Ubangiji ya yi musu ta ba da gudunmawa da yawa wajen cin nasarar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin da'awarsa. Babban darasin da zai kamata mu ɗauka a falalar sahabbai da darajar sahabbai da shaidar da Alƙur'ani, haka nan sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi wa sahabban manzan Allah, shine ɗabi'unsu da siffofinsu na jajircewa da dagewa. Sifa ta farko da Allah faɗa a nan wajen, wabil mu'minin, imaninsu. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Ba wani imani irin imanin sahabbai, babu kuma wanda zai imani in ba irin na sahabbai ba da zai kai labari a wajen Allah subhanahu wataala. Saboda haka jama'a, imani ba magana bace ba kurin ta fatar baki. Imani aiki ne, imani babban abu ne. Imani shine tushen duk abin da za a samu na alkhairi a wannan rayuwar. Yadda da Allah, da amincewa da Allah, da dogaro ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka sai mun tsarkake zukatanmu tsarki babba ta kowace hanya da za mu iya yi. To wannan shine abu na farko da Allah ya sa annabi ya samu taimako daga wajen sahabbai. Ayyadakum bi nasrihi wa bil mu'minin wa allafa baina qulubihim. Sai kuma soyayya da yan uwantaka, irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shirya tsakanin sahabbai, ya shirya wannan yan uwantakar da ba a san irin ta ba a tarihi, wace farkon hijirarsa ya yi ta da kuma wasu lokuta, a haɗa tsakanin wannan da wannan, mai ƙarfi da mai rauni, da ɗan wancan da ɗan wannan garin, da baƙo da ɗan gida, a haɗa su zama ‘yan uwa, ta yadda kowa yana jin cewa wannan ɗan uwansa ne, zai iya yin komai a dalilinsa, zai iya haƙuri da komai nasa saboda rayuwar ɗan uwansa. To soyayyar mu ga sahabbai naƙisa ce, tauyayya ce, ba za mu kai labari irin yadda suka kai ba, wanda Allah yake sifantawa da cewa gabansu ta kai da duk duniya za a raba musu, duk abin da ake da shi a duniya ba su shirya ba, amma Allah ya shirya tsakanin saboda ya san babu cin nasara sai an samu wannan soyayya ɗin. Mu a yanzu dukkanin dangogin musulmi muna da buƙata ƙwarai mu tantance wannan al'amarin. Saboda haka mu da muke ƙaunar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muke iya zama wannan lokaci mai tsawo da yau da kullum a shirye muke da mu zauna a ba mu labarin sahabban manzon Allah, mu ji irin rayuwarsu da irin gwarzantakarsu da jajircewarsu. Da hakika muna buƙatar aiki irin nasu. In kafiri ya ɗauki irin wannan salon nasu a matsayinsa na kafiri, Allah zai sake shi, Allah zai taimake shi ya ƙarasa abin da yake so. Tsarin Allah ne. Idan akwai soyayya da uwantaka da imani da mabda, imani da abin da ake a kansa, ake da'awa da shi, wannan addinin namu cewa shine rayuwarmu, ba ma tunanin wani abu sama da shi, ba wata duniya da za ta shiga gabanmu, ba wani mulki, ba wani suna, ba wani shahara, ba wani jin daɗi zai ja mu sama da wannan addinin, mu take wannan addinin, ba za mu yi haka ba, to shine za mu kai labari. In ba haka ba, to ba mu ba abin da suke a kai fil hakika. Saboda haka mu riƙe imani da soyayya tsakanin mu'mini. Sai Allah ya ce hasbukallahu man ittaba'aka minal mu'minin. Biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba za a kai labari ba sai an samu mutaba'a da ɗan farewa ga manzon Allah fi sarra'i wa dharra, a kowane irin yanayi. Wannan mu shine babban abin da ake kiranmu da shi, Ahlus sunna wal jama'a. Ahlus sunna masu biyayya Da ɗanfarewa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka daga cikin sharuɗa shine biyayya da dogewa akan tsarin karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na ƙarshe da wannan ayoyi suka faɗa, ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina ala qital. Yani imani da addinin da soyayyar take tsakani da biyayya da ɗamfaruwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai su sadaukar da rayuwarsu, su buɗe kirazansu, a kashe su saboda neman yardar Allah subhanahu wataala. Ba wai neman mutuwa ake ba dan kurin a mutu, saboda shi addinin ya gaji cewa yana da magauta ta ko'ina. Ba za a taɓa zama lafiya a addini ba, duk hikimarka, duk ƙoƙarinka, mutane su ƙyale ka. Ba wanda ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam hikima wajen da'awa, ba wanda ya kai shi lallamin mutane da lallashinsu, ba wanda ya kai shi kishin mutane. Annabi ya kasance harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, yana kwaɗayi, yana tausayi, yana kishin al'ummarsa. Amma duk da haka ‘yan uwansa, danginsa, ‘yan garinsu da dukkanin al'ummun da suke a duniya a lokacin, wanda duniyar su tafi musu daraja, suka fi yadda da rayuwarsu ta duniya, ba su yarda da neman yarda Allah ba a gobe lahira. Wannan ya ja su ya kai su ya zamanto suka tari manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi masa aika aikar da suke tunanin za ta iya kayar da shi. Amma tunda addini na Allah ne, Allah Ubangiji ya in yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn. Yani in kuka yi imanin da gaske, duk yawansu bai sai su kayar da ku ba. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah, wallahu ma'as sabirin. Wannan abubuwan guda huɗu aiki ne ga kowa, aiki ne kuma ga malamai masu tarbiyya. Mu tsaya mu tarbiyyanci zukatanmu, mu tarbiyyanci mabiyanmu, mu tarbiyyanci iyalanmu da almajiranmu akan waɗannan abubuwan da makamantansu. Nan ana maganan nasara, cin nasara, samun ɗaukaka, samun tabbatuwa a bayan ƙasa. Wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Ayyadaka, ya karfafe ka da taimakonsa, ya faɗi wayannan abubuwan guda huɗu. Hakika duk ƙaunanmu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da almajiransa, sahabbansa, ba za mu kai labari ba in dai iyakarsa kawai soyayya a cikin zuciya. Sai mun fassara shi. Soyayyar tamu sai mun fassara ta, mun tabbaka ta, mun yi ta aikace, mun yi imani da Allah, imanin da ba wani abin da zai shiga gabanmu akan addinin. Mun yi imani da Allah ta yadda ‘yan uwantakanmu a junanmu ta fi mana ‘yan uwantaka ta jini, ta fi mana ‘yan uwantaka ta kuɗi ko ta sana'a ko ta gari ko ta mecece. Sai mun zamanto muna biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ƙaramin aikinmu da babba na ibadojinmu da sauran ɓangarorin rayuwarmu. Sai mun zamanto masu iya sadaukar da ranmu saboda wannan addinin, saboda kare martabarsa, saboda tabbatar da haɗin kan al'umma. Za mu iya sadaukar da komai namu. Taban aka ce qital shine dai ƙurewa kenan, ka miƙa ranka, amma duk wani abin da za ka bayar wanda yake mai daraja, mai kima a wajenka don kare wata manufarka, ya shiga cikin kalmar jihadi, ya shiga cikin kalmar alƙital. Saboda haka al'umma Annabi, lallai taruwanmu taruwa ce ta alkhairi, kuma ya cewa muna ƙaunar Allah, muna ƙaunar manzon Allah, muna ƙaunar sahabban manzon Allah alaihi salatu wassalam. Amma dai aikinmu a ƙasa irin na sahabbai shine manufa, shine gaya, shine hadaf, shine target ɗin da duka jawaban da za a yi a kwanakin nan, mu rayuwa irin tasu a ɗaiɗaikunmu, mu rayuwa irin tasu a zamantakewanmu, mu dinga karanta sirarsu. Alhamdulillah, malamai suna karanta tarihin sahabbai a gurare daban-daban, to yana buƙatar amma a ƙara, a jaddada, a dinga ɗauko ibar da durus irin yadda Dr. Abu Abdurrahman ya yi wa sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, misali Nabiyur Rahma, kuma aka biyo sawu aka ci sai na Abubakar.
Kowanne darasi, kowanne hadath na sira ko na aiki ko na rayuwar sahabbai ya zamanto an tabbaka shi, an fitar da durus kuma an yi aiki da shi. In ba ma karanta wannan abun, shine abin da ya sami yan uwanmu a baya a garuruwanmu. Aka zo aka gaya mana falalar shehunai, muka ƙudurce girman shehunai, amma ba mu san girman sahabban manzon Allah ba. Muka san rayuwar shehunai da sunan iyayensu maza da mata, da inda suka rayu da inda suka mutu, da me suka ci da me suka sa a jikinsu, amma ba mu san sahabban manzon Allah ba. Sai zamanto da aka zo da shi'anci aka janye mutane da aka sai ainihin imaninsu. To da Allah mu ƙara jaddadawa, mu ƙara matsawa wajen aiki da abin da malaman da suka faɗa. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ni abin na rubuto daban, amma na ga abin ba zai yi ba, sai na koma haka. Allah ubangiji amfane mu da abin da muka iya faɗa. Assalamu alaikum.